Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Mutane miliyan 5 ne suka tserewa gidajensu, sannan da yawa na fama da yunwa sakamakon rikici a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Za mu ga labarin wani ɗan Najeriya da ya taho nan Birtaniya da fatan samun kyakkyawar rayuwa, amma daga ƙarshe ya koma tamkar bawa. Za mu ga wasu namun dawar da aka gano da ba kasafai ake ganin irinsu ba a gandun dajin Gashaka Gumti da ke Najeriya. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya yi kira da a kai zuciya nesa bayan kisan wasu masu zanga-zanga biyu a lokacin zanga-zangar ƙin jinin shugaba Joseph Kabila. Mutane na ta yin kiran da gudanar da zaɓuka a ƙasar, wanda kuma aka jinkirta har sama da shekara guda. Hakan na zuwa ne a wani lokaci da ƙasar ke fuskantar ɗaya daga cikin rikicin da ya shafi bil'adama mafi muni a duniya. BBC ta je lardin Ituri da ke arewa maso gabashin ƙasar, ga Aishatu Musa da ƙarin bayani.
Waɗannan abokan uku ba su da kowa. Emmanuel, Lirifa da Samiya sun kwashe kwana 2 suna ta gudu bayan harin da aka kai wa ƙauyensu. Ba su san inda uwayensu suke ba, a yanzu suke kula da kansu. Faɗa ya ɓarke ne tsakanin ƙabilu biyu masu gaba da juna. Da aka tambayi yaran ko sun san daga wace ƙabila suka hito, sai suka ce a'a. In ji Majalisar Ɗinkin Duniya, a lardin Ituri yara 90,000 ne yaƙi ya tarwatsa. Yaran uku suna zaune tare da Francois Tubugambwa. Yaƙi ya taɓa ritsawa da ita, don haka ta san yadda mutum ke ji idan ya bar gidansa haka nan kwatsam sai kayan jikinsa. A yanzu ta karɓi mutane fiye da 40 a gidanta, to amma ba za ta iya kula da dukansu ba.
Saidia bila usaidizi juu ya kusaidia babu.
Ya kamata gwamnati ta tallafa musu ta yadda ni ma zan iya taimakon su. Suna fama da sanyi saboda a fili suke, babu katifu ko abinci da tufafi da kuma sabulu.
Faɗan na faruwa ne a yankunan karkara. Ƙungiyoyin agaji ba su iya zuwa can saboda nisan wurin da kuma haɗari. Kusan mutane miliyan 5 ne suka tsere daga gidajensu a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Kongon sakamakon yaƙi. Shugaba Joseph Kabila ya jinkirta gudanar da zaɓe, wanda hakan ya janyo gibi a shugabanci da kuma rikice-rikice. Rundunar kiyaye zaman lafiyar Majalisar Ɗinkin Duniya a Kongon ita ce mafi girma a duniya, to amma tana fuskantar matsaloli wajen kare fararen hula. Gwamnati kuma ba a shirye take ta tunkari lamarin ba.
Ce n'est pas une mission de l'armée.
Ba aikin sojoji ba ne, aikin 'yan sanda ne na maido da doka da oda. Idan hukumomi sun yi amannar cewa lamarin na rincaɓewa, a lokacin ne sojoji za su sa baki.
A halin da ake ciki, kamar dai sauran yara da yawa, Samiya da Lirafa da kuma Emmanuel suna cikin tsaka mai wuya a ƙasar da ke daɗa shiga halin ruɗu.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Alƙalman 'yan sanda a Birtaniya sun nuna cewa an sami karuwar yawan mutanen da ake tilastawa shiga aikin bauta, inda ake sa su yin aiki na sa'o'i masu yawa ko ma a kibiyansu. Wani wanda ya tsira daga ƙangin bautar daga Najeriya ya bayyana labarinsa, amma mun sauya sunansa domin kada a gane shi. Ga Alhaji Diori Kulbali da ƙarin bayani.
Wannan ɗan Najeriyar ya zo Birtaniya ne domin inganta rayuwarsa. Timi na ɗaya daga cikin mutane 2,200 da 'yan sandan Birtaniya suka samu rahoto a kansu a 2017.
When I got to the UK,
Lokacin da na zo Birtaniya ina da 'yan kuɗina, amma bayan wani lokaci sai kuɗin suka ƙare. Ba ni da komai, a kan titi ma na riƙa zama. Saboda haka sai na yi tunanin cewa mutanen kawai da za su iya taimaka mani su ne 'yan Najeriya.
I met these ladies in the salon. Some of them were Nigerian.
Na haɗu da wasu mata a wani shago na gyaran gashi, kuma wasu daga cikinsu 'yan Najeriya ne. Sun faɗa mani cewa za su haɗa ni da ubangidansu. Daga nan ne suka fara cutar da ni.
Galibin mazajen da ake ci da guminsu dai ana tilasta musu yin ayyukan da galibi abin da ake biya bai taka kara ya karya ba. An tilasta wa Timi wanke ɗakunan ba haya a wani gidan rawa tare da sayar da turaren da maza ke shafawa bayan sun yi aski.
They drop either a pound or 2 pounds, whatever we make from the sale.
Suna bani fan 1 ko 2. Kuɗin cinikin da muka yi na turaren muna ba ubangidanmu.
Shi yake amfana da komai.
There was a time I was even beaten and I was bleeding from my nose.
Akwai wani lokaci ma da aka yi mani duka har na riƙa zubar da jini daga hanci da baki. Amma duk da haka ban iya kai ƙararsu wajen 'yan sanda ba, saboda na riƙa tunawa da barazanar da suka mani cewa idan na je wajen 'yan sanda zan samu matsala sosai.
Fiye da rabin waɗanda ake ci da gumunsu sun fito ne daga Albania da Najeriya.
It has been very, very difficult.
Na sha matuƙar wahala, ba na tsammanin yanayin zai fita daga zuciyata, saboda har yanzu a wasu lokuta ina firgita idan na tuna halin da na shiga a baya. Da wuya yanzu in amince da wani mutum.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rundunar sojin Najeriya ta yi bayanin dalilin da ya sa aka janye sojoji daga garin Dapchi kafin Boko Haram ta kai hari kan wata makarantar mata inda aka sace 'yan matan 110. Ta yi iƙirarin cewa an janye sojojin ne saboda ana ɗaukar cewa akwai tsaro a garin. Kuma rundunar ta ce kamata a ce 'yan sanda ne ke sa ido a garin. Jami'an lafiya a Siriya kuwa sun ce mutane da yawa na fama da alamun sun shaƙi iska mai guba a yankin gabashin Guta da ke hannun 'yan tawaye. Gwamnatin Siriya ta sha musanta amfani da makamai masu gubar. An ba da rahoton kai harin wato kai hare-haren sama da mummunan fada a Damascus, duk da kudirin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da shi na yin kira da a tsagaita wuta nan take. A karan farko Saudi Arabia ta buɗe wa mata damar shiga aikin soji, amma hakan baya nufin su kasance a fagen daga. Matan dai za su yi aiki ne a ɓangaren tsaro. An wallafa sharuɗa 12 da ake buƙatar a samu idan mace tana son neman aikin sojin. Dole ne matan dai su kasance masu shekaru tsakanin 25 da 35, kuma akalla sai wacce ta kammala babban makaranta. Masu rajin kare muhalli daga gidan namun dajin Birtaniya da ke garin Chester da kuma masu aikin kula da gandun dajin Gashaka da ke Najeriya sun ɗauko wasu hotuna da ba a saba ganin irinsu ba na wasu nau'in dabbobi wanda ba a cika samun irinsu ba a nahiyar Afirka. Ga Ahmed Abba Abdullahi da ƙarin bayani.
Hotunan da kyamara ta ɗauko kenan a gandun daji mafi girma a Najeriya. Dabbobi ne irin su aladen dawa da damisa da wasu kyanwoyi. A gandun dajin na Gashaka Gumti akwai wasu daga cikin dabbobin da ke neman ɓacewa a Afirka. Masu kare namun dawan na amfani da kyamarori a ɓoye don sa ido kan dabbobin.
Kyamarar na ɗauko hotuna da yawa. Kallon hotunan aiki ne mai wahala. Za ka ga iska na kaɗa ganyen itace ko irin biran da ka saba gani. Kwatsam kuma kana iya yin wawan kamu, inda za ka ga namun dawan da watakila ba ka tsammanin akwai su a wurin.
Ma'aikata 'yan Najeriya na gandun dajin Gashaka Gumtin sun yi aiki tare da gidan zoo ɗin Chester na Birtaniya don gudanar da bincike a wani ɓangare na dajin. Suna fatan kare namun dawan da ke fuskantar barazana, alal misali daga masu farautar bayan fage. Bangarorin biyu sun kuma ɗauko hoton wannan gwaggon birin, wanda shine na farko da aka tabbatar an gano a Najeriya. Ana samun irinsa a Najeriya da kuma makwabciyar Kamaru kawai. Hotunan sun sa ana ƙara samun fatan cewa birin ba zai ɓace ba daga doron ƙasa, ganin cewa 'yan dubbai ne kawai irinsa suka rage.
To a fagen wasanni kuma, ɗan wasan tsakiyar Senegal Papa Aliyu Ndiaye ya ce yana da muhimmanci kada 'yan wasa 'yan uwansa su yadda su ji ciwo gabanin gasar cin kofin duniya. Senegal tana cikin rukunin H a gasar cin kofin duniyar tare da Poland da Colombia da kuma Japan. Mai horar da 'yan wasan Chelsea Antonio Conte ya bayyana cewa ba abu ba ne mai sauƙi su kammala gasar Premier a cikin jerin kulob-kulob huɗu da ke sama a gasar, bayan da Manchester United ta ci su 2-1. Kulob ɗin Chelsea ya sauka ƙasa zuwa kulob na biyar yayin da Tottenham ta haura sama a gasar zakarun Turai bayan ta ce Crystal Palace 1-0. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.